Duk wanda ya ga abin da aka yi a wannan satin biyu na tsince yara da muka yi 230, ba su kai duk 230 ɗin nan ba wanda ya shekara 15. Yanzu haka suna nan a kam na alhazai. Wannan danƙa ɗaya ce fa kaɗai. Mun yi tracing, akwai yara irin wannan sun kai 5,000 da suke gararan ba akan titi da tashoshi. Danƙa ɗaya, ɗiba ɗaya ce muka ɗebo 230, saboda gurin da za a aje sun iya abin da zai iya ɗauka kenan. Mai girma gwamna ya yadda, ya amince, ya ba da haɗin kai, ya goyi baya, ya tanadi abubuwan da ya kamata a aje ma yaran nan kafin a tattara su. Waɗannan yara mun same su a gurare daban-daban, wasu ma kafin mu zo sun mutu, domin an samu gawawwakin wajen guda huɗu wanda sun riga sun mutu, sanyi da ciwo da zafi na raɗaɗin ciwo ya kashe wasu akan titi. Lokacin da muka je ƙarfe 1n dare zuwa ƙarfe 3n dare, ka dai ga duk mai uwa ya tafi wajen uwarsa, duk mai makaranta ya tafi wajen makarantarsa, duk mai gida ya tafi gidansa. Ba mu fara wannan operation ba sai ƙarfe 1n dare. Kafin ƙarfe 3n dare muka samu muka tsinci waɗannan yara a cikin gadoji da tashoshi da cikin kasuwanni. Kafin mu yi wannan, sai da muka kira shugabannin kasuwanni, muka zauna da su cewa akwai yara ƙanana da suke kwana a cikin kasuwa, a nan suke rayuwa, a nan suke girma, a nan ne makomarsu. Muka kira shugabannin tashoshi da ake da su a Kano, su ma muka yi musu bayani, muna son mu shirya tsince yara da suke kwana a cikin tashoshi, a ƙarƙashin teburan masu shayi da ƙarƙashin motoci da makamantansu. Muka kirawo shugabanni waɗanda suke kula da control na kan hanyoyi, muka yi magana da su. Wasu ma yaran mun same su ne a wani gidan kallo, wanda shi wannan mutumin ya buɗe 'yar ƙaramar sinima ce. Idan yaran suka je suka yawo, wani ya yi sata, wani ya ɗauko kayan mutane, to a wannan gurin suke zuwa su biya kuɗin kallo, su biya kuɗin kwana. Wannan teburan da ya sanya da bencina wanda yaran suke yin kallo a kai, to kuma in yaro ya biya kuɗin kallonsa, ya biya kuɗin kwanansa, sai ya haɗa da kwana da kallo, washe gari kuma sai a sake shiga gari a tafi nema. Mun samu wasu suna rayuwa a railway. Railway ɗin nan kaɗa ko tun daga hanyar Madobi haka zo gidan Tahir, akwai wasu 'yan tashoshi da aka yi ƙanana lokacin da aka ce railway zai dawo. Waɗannan tashoshi da railway ɗin ya daina zuwa, sai ya zama nan ne wurin kwanansu, nan ne gurin haihuwarsu. Wasu ma a nan aka haife su, a nan suka girma, a nan suka tashi. Hatsarin wannan shine time bomb ne. Waɗannan yara da suke girma a titi, ba wanda ya tausaya musu ya kai su makaranta, ba wanda ya tausaya musu ya kai su asibiti, ba wanda ya tausaya musu ya musu tarbiya, ba wanda ya ja su a jiki. Za su tashi da ƙeƙashasshiyar zuciya, za su tashi da rashin tarbiya, za su tashi da rashin tausayi, za su tashi da rashin kirki. Da an samu wani mugu mai mugunta a zuciyarsa, ya zo ya ɗauki makamai ya ba su, ya ce duk inda ku ga mai arziki ku harbe shi. Wallahi ba ta'addancin da ba za a yi da yaran nan ba. Domin yanzu abin takaici ma da muka zo mun tantance, domin akwai kwamishinan lafiya ya kawo mana ya kawo mana likitoci, da aka zo tantance yaran marasa lafiya, mun samu guda 15 suna ɗauke da ciwuka masu hatsari. Ɗaya ma a lokacin zanga-zanga an harbi ƙafarsa, harshashi na nan a cikin ƙafar, ba a yi wani aiki ba, haka yake ta yawo da dangale ƙafar. Mun samu wasu guda 15 daga ciki, su kuma suna ɗauke da wato ciwon hanta. Da aka zo aka tantance, hatta jami'anmu da suka yi operation ɗin an ce su ma sai an musu rigakafi, domin wannan ciwon hanta zai iya kama wanda ya je kusa da yaron ma ya mu'amala da shi. Mun samu guda 15 da wannan. Mun samu yaran da muka ga ba sa iya zama, mun ɗauka ma ko lalata musu dubura aka yi. Da aka zo muka kira mata suka zo aka kwakwaɓe su, sai aka samu ciwo ne na ƙazuwa ya cinye duburar, yana miki. Haka in kuka ga bidiyon da mata suka dinga yi musu wanka, miki na zuba, wallahi mutum yana da imani sai yayi kuka.